Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka hana kowa ya kirawo ka alhalin kuma wayarka tana kunne ba tare da ka kashe ta ba. Sau da dama za ka ga kana son yin wani abu da wayarka, amma kuma a lokacin da kake yi ba ka son kowa ya kirawo ka. Amma katsam sai ka ga wani ya kirawo ka, wanda dalilin kiran nan za ka ga ya wargaza ma dukkanin wani abu naka da kake yi. To insha Allahumma rabbi ku biyo mu cikin wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. Zan nuna mana yadda za mu bi ko lambobin da za mu yi amfani da su domin hana wani ya kirawo mu yayin da muke cikin uzuri da wayarmu, ko da kuwa wayar tamu tana kunne ga ta a hannunmu muna yin amfani da ita. Wannan abu kuma ba wai wani application ne za ka yi download ko wani abu ba, a'a, da farko za ka shiga cikin dial ɗinka. Bayan ka shigo cikin dial ɗinka ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, za ka taɓa star, ka sake taɓa star, sai ka sa 21, sai ka taɓa hash, sai ka zaɓi idan layi ɗaya ne kake da shi, to dama layi ɗayan za ta nuna ma SIM 1 ko SIM 2. Idan kuma duka kana da layi ne guda biyu, sai ka zaɓi SIM 1 ko SIM 2 kake so ka yi wa ɗin. Idan kuma duka kake so ka yi masu ɗin, to za ka iya yin amfani da wannan star star guda biyu sai 21 sai hash, sai ka danna ka shiga. Shi kenan, kana sa star star guda biyun nan 21 hash, sai ka taɓa. Alal misali idan SIM 1, idan SIM 2 ne, kana taɓa haka gashi Airtel Nigeria method, gashi call forwarding connection. Shi kenan, yanzu duk wanda ya kirawo ka a cikin wayarka ba za ta shigo ba har sai ka gama uzurin da kake yi ka fita daga ciki tukuna. To idan ka riga kuma ka gama uzurin da kake yi, yanzu kana so a riƙa kira, idan an kirawo ka a same ka ta shigo ba tare da wata matsala ba, sai ka taɓa kuma hash, sai ka sake sa 21, sai ka sake taɓa hash, sai ka taɓa wannan, sai ka danna kira ga wannan number. Gashi ta nuna ma IMD call forwarding connection problem. Yanzu ka fita kenan, kowa zai iya kiran ka kuma ya same ka ba tare da wata matsala ba. To wannan dama ba wani bidiyo ne mai tsayi ba. Wannan shine yadda za ka yi ka hana kowa ya kirawo ka yayin da kake son yin uzuri da wayar taka ko kuma kake son yin wani abu da wayar taka ba tare da ka kashe ta ba. Kuma ga shi nan na nuna mana yadda mutum zai fita nan take ba tare da wata matsala ba. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma ya kasance dama kana cikin wannan channel, to don Allah ka danna mana like. Domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin a kan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.